Dr. Ibrahim Bello babban jami'i ne a sashen jini na asibitin ƙasa da ke Abuja. Ya yi mana bayani a game da cutar ta anemia da hanyoyin kare kai.
Ƙarancin jini akan iya cewa shine mutum ya samu jini ƙasa da yadda jikin shi ke buƙata.
Ko menene alamomin wannan ƙarancin jini?
Alamomin ƙarancin jini sun haɗa da na farko yawan gajiya, na biyu mutum ya yi aiki kaɗan sai ya soma numfashi sama-sama, na uku jiri, na huɗu idan akwai ƙarancin jini a jikin mutum, na huɗu yakan iya jin ƙirjin shi yana ko kuma zuciyar shi tana bugawa da sauri. Idan ƙarancin jini ya yi tsanani kuma yakan iya kawo suma.
Ko menene za a ce babban abin da ke haddasa ƙarancin jini a jikin mutum?
Babban abun da ya fi haddasa ƙarancin jini shine rasa jini ta hanyan misali idan akwai rauni mai tsanani, wato accident, mutum yakan iya rasa jini. Haka kuma mata, musamman lokacin al'ada, mata da suke samun al'ada mai nauyi, ma'ana jininsu yana zuba da yawa lokacin al'ada. Haka kuma lokacin haihuwa, waƴansu mata sukan rasa jini mai yawa lokacin haihuwa. Sai kuma yara kuma akan iya samu, amma yawanci wurin yara ma'ana ƙarancin cin abinci da ke iya gina jiki da ke samar da jini. To yawanci wannan shi ke kawo ƙarancin jini a wurin yara.
Ta yaya mutum zai kare kansa daga wannan matsalar ƙarancin jini a jikinsa?
Na farko dai cin abinci masu gina jiki wanda suka haɗa da kaman misali yanzu nama, jan nama yana ɗauke da sinadarin iron wanda ake buƙata wajen ma'ana yin producing na jini. Haka kuma su hanta, su kaman madara, ƙwai, haka kuma ganye, duk dai suna ɗauke da sinadarai da ake buƙata wajen ma'ana producing na jini. Idan kuma saboda rauni ne mutum cikin lokaci kaɗan aka samu zuban jini mai yawa, to ka ga wannan dole ne irin waɗannan mutane za su buƙaci a ƙara musu jini.